إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 131 a karatunmu na Sharhul Aqidah Tahawiyya, yau 24 ga watan uku watan Rabiul Awwal, bayan shekarar jata 47 bacin 1000, yau 17 ga watan tara watan Septemba shekara 2025. Da ikon Allah za mu tashi a shafi nan 306, ɗaya bugun 306 daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe, paragraph na ƙarshe, littafi irin nawa shafi na 291, 291 daga ɓangaren hagu daga sama. Zai kyau mu koma shafi na 290 sai mu ɗora batun akan maganar da malam ya kawo mana. Malam ya yi bayani mai tsawo akan cewa idan alkhairi ya samu mutum, wato daga Allah ne, to da haka Allah ya kaddara. Allah ya kaddara alkhairi yana iya zama alkhairi ya kuma zama sharri, bi ma'ana kaddara khairan wa sharran. Sannan kuma akwai huluhu, akwai murruhu, wato akwai mai zaki, akwai mai barci ko mai ɗaci, kuma akwai alkhairi, akwai sharri, haka Allah ya kaddara. To dan alkhairi ya zo daga wajen Allah yake, Allah yana halitta alkhairi kuma sannan daga wajensa alkhairi yake. To idan sharri kuma ya afku ga mutum, Allah ya mu da sharri, kaddara mummuna. Saboda Allah shi ya halicci wannan sharrin, amma kuma dan adam shi ya jawo kansa. Duk abin da kaga mutum ya fada cikin sharri, mafiya Allah ne ya kaddara masa, amma kuma sai da hannun dan adam a ciki. Kuma kaddara ibtila'i ne. Shi yasa ayat da Allah ke cewa fa min nafsik, wato idan sayyi'a ta zo, mummunan abu ya zo mara daɗi, to da gare ka yake. Amma asalin halittar Allah ya halicci alkhairi, ya halicci sharri. To bai kamata ba idan sharri ya samu mutum ya ce ai Allah ne. Asali Allah ne, amma ko da hannunka. Aka zo damina ta kusa, alga misali mutum bai gyara gidansa ba, dangarsa ta faɗo ko ta ruguje ko bango ya ruguje. Tuntuni Allah yana masa ishara, bangon yana karkacewa, yana tsagewa, duk bai gani ba. Rufin kwanan sai fara yiwu, shekara shekaru yana zaune a cikin huta baya duba. Allah kiyaye. Mutum yana amfani da irin ATM nan, ka je ka zira, ka ɗauko lodin kayayyaki, ka zira ya ƙi motsawa. Tuntuni baka sani ba, ka sanya shi a cikin turare, ko turare ya ɓata shi, ko wani abu ya ɓata shi, ko yara sun ɗauka sun kankare. Rashin kulawa, sai da ka ɗebo lodin kayayyaki ka zo za ka siya, yake tambaye ni. Mutum ya bar motarsa a buɗe, ya bar babur ɗinsa babu kulawa, ba security, ba abubuwa, amma marasa da suka abu. Ya zo takalminsa, da irin takalmin nan zira ka shige, mai ɗan tsadan nan. Ya zo shi masallaci. Masallatan, a masallaci ɗakin Allah ne, mutane kala kala ne. Akwai na Allah, akwai wanda ba na Allah. Akwai wanda business ne kawo shi. Ya ga takalmin ka ya sure, wace ka bashi? Kaga mutum ne bashi. In ka ga mutum ya zo masallaci da ƴan ledarsa, ya sa takalminsa a gabansa, kada ka hana shi. Ya san abin da ya sa ya haka. Mutum ya sa waya da jona ta a masallaci ta babban ɗaki. Idan aka ɗauke waye, kai ka jawo fa min nafsi. To irin wannan abubuwan kada mutum ya ce ai kaddara ce Allah ka Allah ya kaddara mu, amma da sakacinka. Sakacinka. Mutum ya tafi daga bakwai sai bakwai, ya bai 'ya'yansa ga matarsa, sai bakin shekara 10 ko 20 daga 'ya'yan ba yadda yake zato. Tunaninsu, tarbiyyarsu duk ta lalace. To uban nan baya bincikar daga na suka dawo, ina za su je, me suka yi, suwaye abokansu, ya tarbiyyarsu sam. Haka zalika bima kasabat yadaka wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Irin wannan abubuwa suka abku, to hannun mutum ne ya tsoruta, mutum shi ya jawo kansa. Allah kai mana afuwa. To a inda muke so mu tashi don mu haɗe da karatunmu na wancan satin, ya ce malam ya ce wa lihadha kana anfa'u du'a'i wa a'zamihi wa ahkamihi du'a'ul fatiha. Saboda haka addu'a wacce tafi kowace addu'a amfani ga musulmi, wa a'zamiha tafi kowace girma, wa ahkamiha tafi hikima, cin du'a'ul fatiha, addu'a da bawan Allah zai karanta ta fatiha.
Sawabun a cikin sallah kuma haka kawai ya karanta. Fatiha addu'a ce. Yasa za ka ga wasu guraren idan zo ɗaurin aure ba akan ta Fatiha ba, ji ake kan ba ɗaura ba. To a lazumtawa mai ɗaurin aure sai ya Fatiha, wannan biɗa ce. Amma in ya zo karanta yau bai karanta ba, jibi ko ya karanta, gata bai karanta, wannan ba laifi, bai mai da shi sunna ba, mai da shi wajibi ba. Amma a ce dole kai mai ɗaura aure sai ka karanta Fatiha, in baka ɗaura auren nan bai ɗauru ba, wannan ma anzalallahu bi sultan, an kawo ta shari'a sabuwa. Ko mutum an binne shi, gani ake in ba masa sirrul Fatiha ba ya zai sha dukan mala'iku. Ba ruwan dukan mala'iku da sirrul Fatiha. Ba sirrul Fatiha ba ko mai suka karanta masa, inda bai kyautata aiki ba duka zai sha. Saboda haka sirrul Fatiha ba ta yi aiki a lokacin ba. Aikin abin da yake sakamako, kamar mutum ne ya shiga ɗakin jarabawa bai karatu ba, aka ba shi takardar, ya ga bai taɓa ganin bayanan ba, shikenan ya mutu yadda Allah ya. To haka ba zai zo ce zai fara karatu a lokacin dan ya gyara wannan jarabawar. It's too late. When the head is cut. Idan aka yanke wuya shikenan ba bayani, fargajaji. To abin da yake gyara kabari shine aikin da kai a duniya. Ya hada hadda me da ƴaƴan da ka haifa, ka dora su akan hanya mai kyau, alherin sai dinga zuwa maka. Sai kuma abin kirkin da kai wa wasu mutane, in su biyo ta makabarta ya ce ka wannan a nan yake kwance, ga makwacin wani, Allah ya ji kansa, sai ya zo maka. Ko kuma ka kyautata wasu mutane baka sani ba, shi ma bai san ka kyauta masa ba, kawai sai Allah ya sa mutumin ne ya zo makabartarka kana ciki ya muku addu'a, sai ka samu wannan alkhairi. Ko kuma ilimin da ka bayar, ko sadaka jariya da ka bari, in ba haka ba ba za ka samu irin wannan alkhairin. Saboda haka malam ke cewa du'aul Fatiha ita ce ihdina siratal mustaqim. Ya Allah, ka ce da mu hanya miƙaƙƙiya, babu kauce dama, babu karkata hagu, miƙaƙƙiya faraqal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. Allah da kansa ya fayyace ma hanyar suwaye alladhina an'amta alaihim, wanda Allah ka ni'imta musu, ka ni'imta musu. Sune wa? As-siddiqina wash-shuhada was-salihin. Annabawa da siddiqai da shuhada da salihan bayi, wa'annan su ne wanda Allah ya musu ni'ima ta imani ta samu aljanna. Allah ka samu na cikin su. Amma ghairul maghdubi alaihim, banda wanda Allah kai fushi da su, wanda Allah ya fushi da su, su wane ne su? Su ne Yahudawa. Wala dhalin, su ne Nasara, suka bata, aka batar da su, aka twisting din addinin su gabaki ɗaya. Bible din nasu ma, New Testament din ba, waɗanda ba su ga Annabi Isa ba shekara wajen 70 zuwa 100 su suka rubuta Bible. Babu direct contact da Annabi Isa, su suka rubuta Bible din su. Kuma in ka duba su kowanne, Luke, Mark, Matthew, John, in ka gansu kowanne akwai inda yake akwai bambanci, akwai inda aka haɗu, akwai inda aka rarrabu. To kuma a ce magana Allah, wannan chapter in ka ganta verses ɗin daban, adadin daban, wancan ma in ka duba verses ɗinta daban, wani wajen an gabatar, wani wajen an jinkirta, ko magana Allah guda ɗaya. To a suka musu wannan, Yahuda sun taimaka wajen ɓatawa. Al-maghdubi alaihim, Yahudawa su kuma saboda makircin da suke yi, kashe annabawan Allah da kuma su imani da rabin littafin Ubangiji su karyata rabi. Tu'minu ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk halayya ta Yahudawa Allah ya fushi da su. Ghayr maghdubi alaihim wala dhalin, banda batatu. A ɗauki littafin New Testament a hada shi da Old, a ce ku ta duk riƙe zo. Kuma sai da aka dama za a yi muku. Mallan ce fa innahu idha hadahu hadha sirat. Kaga Allah, idan Allah ya shirya mutum wannan hanya, hanya bayan Allah, Allah ka sa muna ciki, a'anahu ala ta'ati, sai Allah ya taimaki bawansa wajen biyayya gare shi. Allah baya taimakon bawa wajen saba masa. Mutum zai sha giya, Allah taimake ka sha giya, Allah baya. Mutum zai zina, mutum zai sata, mutum zai ci zali, mutum zai ci hakkin jama'a, za ka yi zagi, za ka haɗa rigima, Allah ba zai taimake ka ba. Amma hanyar bautawa Allah, Allah zai taimake ka. Sannan wa tarki ma'asiyati, Allah zai taimaka maka kada ka saba masa. Falam yusibhu sharru, In ku haka ta kasance, to sharri ba zai taba ka ba. Allah maka maganin wannan sharrin da zai zo. La fi dunya wala fil akhirah, ba a duniya ba ta kuma a lahira. Allah kare mu. Lakin adh-dhunuba, sai dai zunubai, ke lawazimu nafsul insan, sai dai ba su zunubai a ɗamfare suke da zuciyar ɗan adam, sun ɗamfaru da zuciyar ɗan adam. Inna nafsa la'ammaratun bisu, tana yawan umarni abu mara kyau. Kai wani fa inda zaka tsaya ka ji labarin zuciyarsa, wallahi ka gan shi a firgice zaka gudu, saboda yadda zuciyarsa take bashi labarin abu na tashi hankali, na mugunta, na sharri, na musifa. Amma sai Allah ya bar abin a zuciyarsa, gwara da bai bayyana ba. Wa muhtajun ila al-huda kullu lahza. Saboda wannan zuciyar duk wace daƙiƙa, duk wani minti, duk wani sakan tana buƙatar shari'a. Saboda me? A ɗamfare da ita akwai mai sharri kala kala. Wa huwa ila al-huda ahwaju minhu ila at-ta'ami wa sharab. Kaga wannan zuciyar ta fi buƙatar shari'a yadda take buƙatar abinci da abin sha. Ka san in kana jin wannan da zuciyar ka ta ce a ci abinci, ana jin yunwa, a sha abin sha, ana jin kishirwa. To amma yadda take buƙatar shari'a ya fi tsanani akan yadda take buƙatar abinci da shirwa. Laysa kama yaquluhu ba'd al-mufassirin, ba kamar yadda wasu masu ilmin tafsiri suke faɗa ba, annahu qad hadahu, ai tunda Allah ya shirda kai, falimadha yas'alu al-huda, to akan me zaka roki Allah wata shari'a kuma bacin Allah ya shirya da kai? Yace ai abin da ake nufi a nan ihdina siratal mustaqim, ai Allahumma thabbitna, innamal murad at-tathbit, ka tabbata akan shari'a. Saboda Allah ba ruwansa, duk sallan mutum, duk katar rawaninsa da tsawon gemunsa da yawan tilawarsa, wallahi in bai hankali ba sai Allah ya zamar da shi. Allah ce afa aminu makar Allah, shin sun samu amintuwa gaba da makircin Ubangiji? Afa aminu makar Allah. To Allah zai canzawa? Allah zai canzawa. Kana ganin ka akan daidai mutum ya zame, shi kuma mutumin da yake batan ya dawo daidai, Allah ba ruwansa. Tun da Allah shi halicce ka, ba alƙawari kawai da Allah ba, Allah ka halicce ni zan yi kaza. A'a, abin ya fi ƙarfin privilege, ya fi ƙarfin wannan. Ke sa mutum ba shi da iko ya gode wa Allah a bisa abin da Allah masa, sai dai ta godiya kawai. Amma ka saka wa Allah ka ci za gode wa Allah saboda kai isa matuƙa wajen godiya har ta kai irin fallar da Allah maka, mutum adam ba zai iya ba. Saboda me ake buƙata idan ka ce ihdina siratal mustaqim, ya Allah ka da mu hanya madaidaiciya, ai at-tathbit, tabbatuwa akan wannan hanya, aw mazidul hidaya, ko kuma ƙari na shari'a, to Allah ƙara mun wata shari'a, wani ƙarin shari'a Allah ka ba mu. Bal al-abdu muhtajun ila an yu'allimahu Allah, kaga bawa yana buƙatar Allah ya sanar da shi, ya koya masa ma yaf'aluhu, yadda zai aikata abubuwa, min tafasil ahwalihi, na daga abubuwansa na yau da kullum. Wa ila ma yatrukuhu, da kuma Allah ya koya masa, ya nuna masa abin da zai bari, min tafasil al-umur, na daga ayyuka filla filla na rayuwarsa. Akwai abin da ake so ka bari, akwai abin da ake so ka aikata. To Allah ya baka haske, ya sa maka ilhama ka gane. Wallahi mutumin da Allah zai sanya shi a hanya, in ya ji kiran sallah ya ji daɗi, in ya sallah ya ji daɗi, in ya buɗe Qur'ani ya kalla ya ji daɗi, in an ambaci bayan Allah salihai ya ji daɗi, wallahi dan gata ne, Allah ne gadin ɗansa. Shi kuma wanda ya ji abun Qur'ani ko addini ya ji ransa yana tafarfasa, ƙwaƙwalwarsa tana zafi, idansa na ja, baya zan wannan. Daga an faɗi shi nanu ‘yan bal, ‘yan wannan disco da rawa da abubuwa hatsabibanci, ya ji su ne nasa. ‘Yan Arewa 24, ‘yan wasan Hausa, ‘yan Nollywood, Hollywood, Bollywood, in su ne mutanensa. Ya ji daɗi. Daga an ɓaci annabi, dole dai kada a ci ba musulmi ba ne, sallallahu alaihi wasallam, hadda haka. Da ba dan haka ma ba zai ba. Haka mutum yana buƙatar Allah ya nuna masa yadda zai bauta wa Allah, yadda zai tsara abubuwa kullum, ko yana buƙatar Allah ya nuna masa abin da zai kamata ya bari a kullum a rayuwarsa, fi kulle yau. Wa ila an yalhimahu an ya'mala zalika, zuwa har Allah ya kimsa masa a cikin zuciyarsa yadda zai aikata haka. Fa innahu la yakfi mujarradu ilmihi, Mutum kawai ya san wannan ilimin bai wadata ba. In lam yaj'alhu muridan lil amal, in baka sanya ilimin ka ba ilimi ne mai son kai aiki bima ya'lamu, da daga ilimin da ka sani. Wa illa kana ilmu hujjatan alayk, sai ilimi ya zama hujja akan ka, akan mutumin da ga ilimi baya aiki da shi. Allah ya shi. To wannan mutum walam yakun muhtadiyan, bai zama shirye ba. Wannan a nan muka tsaya. Wancan satin za mu dora da inda malaka ke cewa wa muhtajun ila an yaj'alahu qadiran ala al'amali bi tilka al-iradati as-salihah. Wannan adam yana buƙata Allah ya sanya shi ya zama mai iko wajen yin aiki da wannan irada, wannan nufi da kuduri kyakkyawa. Fa innal majhula, kaga abin da yake ba a san shi ba, lana gare mu, min alhaqqi, da gaskiya, adhaful ma'lum, ninkin ba ninkin akan abin da ba a sani ko abin da aka sani. Wato abin da muka jahilta na abubuwan rayuwa kala kala, ninkin ba ninkin akan abin da muka sani. Abin da muka sani bai fi cikin cokali ba. Kai wani sa'in mutum ma in ya zo na sai ga me ya sani ne ma, sai ga abin da sai duk suna sullabewa suna gudu, amma ko ina je bai sani ba. Wa ma la nuridu fi'luhu tahawanan wa kaslan, kaga abin da ba ma so mu aikata shi ta hanyar kasawa ko ta hanyar samun kasala, mithlu ma nuriduhu, irin yadda muke son wani abu, aw akthar minhu, ko bai da haka, aw duna, ko bai kai haka ba. Kuma la naqdiru alaihi, da abin da ba za mu yi aikata ba, mimma nuriduhu kazalika, daga abin da muke so. Abubuwa na mutum yake so a rayuwar sai kasa ga abin nan zaka zai amfani, sai kasala ta zo. Wannan cicciɓa kayanka ya gudu, hau jirgi ka tafi duniya neman arziki, kasala. Ni yaushe zan faso, yaushe zan bar gida, yaushe zan yi kaza? Wannan ga course mai kyau karanta, zai amfane ka, zai zaɓi saka. Wannan course ya yi wahala, ya fi son takahaye, mutum baya son karatu. Wannan an samu gona, a je a aiki. Yaushe ne zan ne noma? Waɗan sa mutane su yi a biya su, ka je su ma wayo, a samu buhu 50 su baka 15, baka nan. Haka mutum ya jawo kansa hasara saboda tahawunan, yana ji sakina dafi wa kasalan da kasala. To wannan kasalar ya sallam yake neman tsari da kasala kullun da sabu, kullun da yamma. Mutum sai ga baya komai, tashi kai nafila raka'a biyu, na gaji. Buɗe Qur'ani ka karanta, na gaji. Ita tasbihi, ce la ilaha illallah, ce subhanallah, ce alhamdulillah, sai an jima. Anta alqur'ani ba yanzu ba, mura nake. Haji mura yake, shi dan ne zai bashi excuse, mura yake. Yace wa ma na'rifu jumlatahu, kaga abin da muka san shi a dunkule, wala nahtadi li tafasili, kuma kasa samun shari'a zuwa gare shi filla filla. Yace fa amrun yafutul hasr, ya ce wannan ba za a kida su. Abubuwa muka san su a dunkule, amma mu san su filla filla ba mu san su ba, kuma ba za mu isa nan nasu ba, sai Allah nuna mana. Wannan ana magana ne abin da ya shafi addini da abin da ya shafi rayuwa. Yanzu AI nan da ake magana akan ta sun ishe mu da AI ɗin, AI, AI, AI. Har so ake wutar ma a ce za a kore mu daga duniyar ma tukun. So ake duk wanda ma baya hulɗa da su, bai san su ba, bai zama dan duniya ba. So ake nan da shekara 10 zuwa 20 duk abubuwa artificial abubuwa za a dinga amfani da su na wannan intelligence ɗin abubuwa. Mutumin da bai iya danna kwamfuta, bai san sirrinta ba, an gama da shi. An gama da shi. To ba mu san ko me Allah zai mutum za su samu nasara akan abin su ko ba su samu ba, wallahu a'lam. Suna magana akan transportation na human body daga guri zuwa wani guri. Har theory din yadda ke nunawa, shin idan aka saka a cikin mashin din za a yi transfer ɗinka daga wani wato dimension zuwa another dimension. Matsalarsa ba zai ɗauke ka bai kai ka can, sai ya yi destructing ɗin ya wato ya cracking ɗin body ɗinka na asalin, ya ruguza jikinka gaba ɗaya na asalin. Bacin ya yi photocopy ɗinsa sai dire shi a can, na asalin kuma ya ruguje, an samu photocopy ɗinka da mayin ɗinka da jikinka, amma photocopy ne ba original ɗin. Shi ma daga nan in ka sake tashi za ka sake koma daga wani zamanin ko wani yanayin a future ko backward da za ka yi baya, shi ma haka za a sake maka wannan photocopy, ya sake koma after photocopy. Ina asalin ya ruguje, ya zama static.
Kaga an ruguza ma rayuwar ɗan adam gaba ki ɗaya. So suke a zo lokacin da za a zo ɗan mutum mutumi da suke yi, suke sa masa mashin, a zuƙe mayan ɗinka da tunaninka da information da ka sani na rayuwarka, a sanya masa wannan a cikin ƙwaƙwalwa. Su suna ganin mayan ɗin shine kai, ba body ɗinka ba. Kaga wannan hasara ce, hasara ce. Yankun musulmi ya dai ba da kansa irin wannan, ya ɓata rayuwarsa gaba ki ɗaya. To da irin wannan jikin da za a sanya maka shi, ba dole ba ne ya zama jikin da zai iya sallah, zai bauta wa Allah. Sannan an sa maka jikin da yana buƙatar mai a dinga cajin sa. Mutum ya fita daga original body da Allah ya halicci mutum da shi, ya kuma wani abu mara. Shine malam yake cewa wama na'rifu jumlatahu wama na'rifu jumlatahu wala nahtadi li tafasilihi fa amrun yafutu al-hasr. Abinda muka sani a dunkule na abubuwan rayuwa da sanin Allah da addini, sannan ba mu samu shirya zuwa ga bayanai filla-filla game da shi ba, abubuwa ne ya futul hasr, ba aka kidaya su ba. Yace wa nahnu muhtajuna ila al-hidayati tamma, amma mu ɗin nan muna buƙatar shari'a cikakkiya, kuma shari'a daga wajen Allah take. Faman kamulat lahu hadhihi al-umur, duk wanda wannan al'amura suka cika gare shi tab, kana su'aluhu su'ala tathbit. Kaga tambayar da aka yi masa tambaya ce wacce take ta tabbatarwa. Wato abin da ake nufi, duk mutumin da ya samu wannan hidaya ta cika, tace ihdan siratal mustaqim, to tambayar da kai su'al ne ta me? At-tathbit. Allah tabbatar da kai akan shari'a. Wa hiya akhirur rutab, ita ce ƙarshen matakai da mutum zai ji. Allah ya tabbatar da kai akan shari'a. To da asali da mutum ba a shari'a yake ba, sai ka roki Allah ya baka shari'a, sai Allah ya baka shari'a. Amma shari'a ita ma matakai ne, level after level, matakai kan matakai, kana nan ka ƙara ci gaba, ƙara ci, ƙara ci gaba. To da akwai wata shari'a in mutum ya shirya, kan mutumin da zai musulunta a yau, bai gama gane musulunci ba, amma ya musulunta. In aka masa wani abubuwan da ke akwai confusion a ciki, sai ba musulunci a take, amma ya musulunta, ya bar kiristanci. Kaga ashe shirye ma matakai ne. Kai akwai abin da ma mutumin da aka haife shi a cikin musuluncin ma yana dan bincike, yana dan karantawa, sai a ga masa wani abu sai zama ya tsaya cak, ya kasa gane. Amma ya fara shakka, kai abin nan ma da gaske ne kuwa? Haka ai shari'a tana buƙatar mai ƙarin shari'a. To har sai mutum ya tsallake wa'annan abubuwan da zai shakka a ciki da shubuhohi, sai zo martaba ta ƙarshe shine at-tathbit. Allah tabbatar da kai akan shi, Allah ka tabbatar da mu. Mana cewa ba'da zalika kulli, bacin wannan gabaki ɗaya, hidayatun ukhra, akwai wata shari'a ta daban, wa hiya al-hidayatu ila tariqil jannati fil akhirah. Ita ce shari'a zuwa ga hanyar zuwa aljanna ranar gobe kiyama. Saboda yadda muke gan duniyar nan katuwa, lahira ta ninninka ta, ta shallake hankali yadda dan adam ma zai faɗa. Akwai malamin da ya bayani akan shan ruwan tafkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi Allah ya bashi tafkinsa, ya bashi stream ɗinsa inda za a zo a sha ruwa, dam ɗinsa. To za ka gane na annabi? Kowanne tafiyar mai kwana 30 da girmansa da faɗinsa na annaba burjik, ya za ka gane? Haka sai shirya ta Ubangiji ta karkato da kai ka gane ga wajen na annabin. Haka hanyar shiga aljanna shine malam yake faɗa, akwai wata shari'a ta gaba, ita ce shari'ar da muke nema Allah ya nuna mana hanyar shiga aljanna fil akhirah na gobe kiyama. Sai mutum ya ta dambarwa a hanya ya kasa gane hanyar shiga aljanna. ولهذا كان الناس ma'murina bi hadha ad-du'a. Kisa mutane suka kasance an umarce su da wannan addu'a fi kulli salat, a dukkan sallah. Li farti hajatihim ilayhi, saboda tsananin buƙatuwarsu zuwa ga wannan shari'a. Walaysu ila shay'in ahwaj minhu, ba sa wata buƙatar wani abu fiye da wannan, ila hadha addu'a, fiye da wannan addu'a. Ba wani abin da dan adam yake buƙata a duniya fiye da wannan addu'a. Ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka ba mu. Yajib an yu'lam, ya wajaba sani, anna Allah bi fadlihi, cewa Allah da falalarsa, da falalar rahamarsa, ja'ala hadha du'a, ya sanya wannan addu'a min a'zami al-asbab al-muqtadiyati lil khair, daga cikin Manya-manyan dalilai da sababai da suke sa mutum yake samun alkhairi. Wallahi mutum ya dawwama da kawo hankalinsa cikin Fatiha ya ci nasara. Inda a ce kabbara za a yi, inda hankalin ka zo kai a Fatiha, shauran kuma ka gafala, ka tafi kasuwa, ka tafi harkokin gida, a Fatiha nan ka ba da full concentration, ma'ana tana zuciyarka. Wallahi mutum ya ci nasara. To kuma za ka ga idan mutum yana dacewa da karanta Fatiha, yana kawo hankalinsa wajen karanta Fatiha da addu'a, sai ga shauran guraren yana nan za a yi, ba zai fita ba. To da Allah ya shirar da shi, Allah ya shirar da shi. Amma duk mutumin da za a karanta Fatiha, liman ne ko shi zai karanta, sai da ya karanta hankalinsa ya dawo, ashe ya karanta Fatiha bai sani. Ko liman ya karanta bai san wace ƙira'a yayi ba, Warshu yayi ko Kalun. In liman ne mai murya bai san wace murya ya karanta ba. Haka baya nan. An yi ita Fatiha ita ce wato nucleus na sallah. Nucleus da ka san nuclear ta cells, zuciyar cells ko na virus ko na bacteria, wannan zuciyar ita ce komai Fatiha. Sai take Ummul kitabi, uwar littafi, uwar alqur'ani. Yasa ruqya ce, magani ce babba. Ciwon kai kake, karanta ta ka gani. Ciwon ciki kake, karanta ta ka gani. To fata annanka ka shafa. Idan kana ciwo, zuciyarka tana bugawa, tashin hankali, zuciya tana bugawa bal bal bal, karanta Fatiha gani. Kana da wata buƙata a wajen Allah, ka kama kafa da karanta Fatiha gani. Karanta Fatiha farko ka kawo addu'a, kaga me Allah zai maka. Abubuwa guda biyu, uku, huɗu sun sa ka a gaba, ka kasa zaɓa, ka kasa gane me zaka karanta Fatiha ka gani. Abokan gaba sun sa ka a gaba, karanta Fatiha ka gani. Sai ya zama su ne al-maghdubi alaihim wala dhalin. Sai kuma me? Alladhina an'ama Allahu alaihim. Karanta Fatiha ka gani. Malam ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala da falalarsa da rahamarsa ya sanya wannan addu'a ihdinas siratal mustaqim ita ce wani dalili ko sababi mafi girma al-muqtadiya lil khair, abin da yake tabbatar da mutum yake kai mutum zuwa ya samu alkhairi. Almani'ati min ash-shar, me hana mutum samun sharri. Ashe kana karanta Fatiha sharri bai same ka ba. Ko da sharri ya zo, an ɗauke maka takalmi, an ɗauke maka waya, an ɗauke maka wani abu, alkiyaye, sai Allah canza maka da wanda fi shi alkhairi. Rashi, mutuwa, sai Allah canza maka da mafi alkhairi. Da mutuwa zo a tafi, mutuwa sharri ne ko ba sharri ba ne? Wannan ba sharri ba ne, Allah kaddara sai an tafi. Ya ga ci damuwar da sabon da aka yi babu. Faqad bayyana alqur'anu anna sayyi'at min an-nafs. Qur'ani ya bayyana lallai zinabai da munanan ayyuka daga zuciya yake. Wa in kanat bi qadarillah, duk da cewa sayyi'an nan mummunan ayyuka da saɓani mutum ba zai aikata sai Allah ya kaddara. Barawo ba zai sata ba, mai kisa ba zai kisa ba, har sai Allah ba shi dama. Amma kore ne ke sa. Wa annal hasanati kullaha min Allah ta'ala, dukkan kyawawan aiki, aikin lada daga wajen Allah shi gaba gida. Wa idza kana al'amru kadhalik, idan al'amarin ya zama haka, wajaba an yushkara subhana, lalle ya wajaba a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wajaba bawa ya gode wa Allah. Wa an yastaghfirahu al'abdu min dhunubihi, bawa ya dinga neman gafara Allah da zaman sa, idan astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa Allah ya tawakkal illa alaihi wahda, kada mutum ya dogara da kowa sai da Allah. Aje wayanka, aje iliminka, aje jama'arka, aje mataimakanka, ka dogara da Allah. Fala ya'ti bil hasanati illa hu, ba wanda ya zo da aikin lada ko aikin alkhairi sai Allah. Fa aujaba zalika tauhida. To tunda shine kadai zai zo da kyakkyawan abu, to lalle ya wajaba a tabbatar masa da kadaici. Allah shine la ilaha illallah, ba wani Ubangiji wanda ya cancanta abauta masa sai Allah, shine tauhida kadai ta shi. Wat tawakkul alaihi wahda, ya wajaba dole gare shi za a nemi taimako, za a dogara da Allah, dole a dogara da Allah, dole dole, saboda Allah ya mana abubuwan da ba mu iya biyan sa ba.
Wa shukru lahu wahda, shi kadai za a gode masa. Wal istighfaru min adh-dhunub, kuma shine kadai a wajen za a ce Allah kankare mun zanubaina. In banda ɗan mishan, wa yake zuwa wajen garjejin ƙato ka ce kankare maka zunubi? Banda rashin hankali. Shi ma yana yi, kai ma kana yi. Inda ka san me abin da ya maka ban yi zo cocin, ba za ka zo kusa da shi ba. Saboda hakikanin gaskiya shi bai mallaki komai naka ba. Ba shi da kalma ɗaya wajen halittarka ko wajen samun alkhairinka, babu. Akan me zai kankare maka zunubi? Ma ce hadhihi al-umur, haka wannan abubuwa kana sallam yajma'uha fi salah. Musulmi yana tattara wannan abubuwa, kadaita Ubangiji, dogaro da shi. Ka in kace kadaita Ubangiji, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, nan akwai tauhidi ga Allah. Ar-Rahmanir Rahim, akwai tauhidi ga Allah. Maliki yawmiddin, akwai tauhidi ga Allah. Sannan alhamdu, akwai godewa Allah a ciki. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nan akwai tauhidi ga Allah, kuma akwai me? Koma zuwa ga Allah, dogaro da Allah, at-tawakkul. Ka zama kai dependent akan Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan faɗin ka ihdinas siratal mustaqim, a cikin ta akwai istighfari. To dan Allah ya nuna maka hanya madaidaiciya, ya kautar da kai ga hanya wacce take ba madaidaiciya ba. An Allah ya baka hanya aljanna, ya ci da kai daga hanyar wuta. In Allah ya kimsa maka yin aikin alkhairi, ya hana ka yin aikin sharri. Na sallam ya ce, sallam ya tattara wannan abubuwa a cikin sallah gabaki ɗaya, kama thabata anhu fi sahih. Ya tabbata a cikin sahih Bukhari, hadisi mai lamba 799, annahu kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i yaqul. Asim ya kasance idan ya ruku'u ya dago sai ya ce me? Bayan ce sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa, sai ce rabbana lakal hamd. Ubangijinmu, godiya dukkan godiya ta tabbata gare ka ya Allah, Ubangijinmu, dukkan godiya ta tabbata gare ka. Wace irin godiya ce? Ai ahmaduka hamdan kathiran, godiyan nan mai yawa, mai daɗi, mai albarka. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Rabbana lakal hamdu, Allah godiya ta tabbata gare ka gabaki ɗaya. Ahmaduka hamdan, wannan godiyar a cikinta akwai godiya mai yawa, akwai kuma godiyar nan kyakkyawa ce kuma mai albarka, duk sun tabbata gare ka. Ba a tsaya nan ba, sai ka ce mil as-samawati, wannan godiyar da na yi cikan sammai gabaki ɗaya, sammai bakwai. Allah ne kada ya san adadin girman sammai bakwai. Sama ɗaya kaɗai Allah ya kaɗai san girman ta. To abin da zai cika wannan sammai ɗin, ko masallacin da mutum ya samu na godiya ga Allah, ai insha Allah zai shiga aljanna, insha Allah. Insha Allah, Allah ka ba mu aljanna. Wa mil al-ardi, da kuma cika kasai bakwai, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa ta bakwai. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, da kuma ya cika duk abin da kaga dama ya Allah bayan wa'annan. Kaga abin da Allah ya ga dama ya so, ba mu san shi ba. To wannan abin da Allah ya ga dama ya so din shi ma ya cika shi. Ahlas sana'i wal majd, ya Allah kai ne ma'abocin yabo da jinjinawa. Ahaqqu ma qala al-abd, abin da bawa ya faɗa shine gaskiya, wa kulluna laka abdun, dukkan mu bayan ka ne. Malam ce fa hadha hamdun, kaga wannan godiya ce, wa huwa shukrun lillahi, an yi nuna shukura ne da godewa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa bayanu, kuma bayani ne, anna hamdahu ahaqqu ma qalahu al-abd, cewa godiyar da aka yi wa Allah shine mafi gaskiyar abin da bawa ya faɗa. Wato ba abin da bawa zai faɗa game da Ubangiji fiye da gode masa. Yasa mutum ya ce alhamdulillah, tana cika baina sama'i wal ard. Inda aka zo aka alhamdulillah, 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 sai cika maka tsakanin sama da ƙasa. Allah kaɗai sanar za ka samu lada. Banda ko fa'idarta ita ce za ta zama fure da fulawa da kayan fruits, kayan itatuwa na aljanna. Haka mutumin da ya sakaci zai waye gari rana ta fito har ta faɗi, ba ya ce subhanallah, ba ya ce alhamdulillah, ba ya ce la ilaha illallah, wallahu akbar. In bai hankali ba Sai ya je laran gobe kiyama ya ga gida, kawai gida ne aka gina, babu bishiya, ba fulawa. Ko da baya tasbih, baya tasbih. Sallah da azumi da zakka da aikin haji su gina maka gidan aljanna ko gidajen aljanna, amma kana buƙatar bishiyoyi, kana buƙatar fure, kana buƙatar abu masu daɗi, bishiyoyi masu daɗi na aljanna. To abin da zai gina wannan abubuwan ya shuka maka su, wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce summa yaqulu ba'da zalik. Sallallahu alaihi idan ya faɗi wannan sai kawo ta addu'a kuma. La mani lima a'taita, ya Allah ba wanda ya sa ya hana abin da ka bayar. Wannan ya ishe mu rayuwa. Ba wanda ya hana abin da Allah ya bayar. Sai ku taso da mutum malam lokaci ɗaya, kai masa nisa biyu, ana kai ka makaranta a mota, ana dawo a mota. Sai bayan shekara 20 sai ga gashi yana cikin wata mota mai numfashi malam. Hancinsa ya bubbuɗe, ya ninka ka uku. Wallahi. Sai an kai ka makaranta irin motar ta gwamnati, ita ce ake kai ka makaranta. Ka bi shi turanci, ka bi shi rubutu. Shi kuma je da ke ƙasa malam, ya shiga ya fito. Sai gan shi a mota mai jujjuya. Ba wanda sai hana. La mani alima a ataita, ba wanda sai hana abin da Allah ka bayar. Wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda zai ba da abin da Allah ya hana. Ya Allah ka hana wani ya bayar, ba wanda ya sa. Mutum ya roƙon, ya roƙon, kuma bai roƙon ba, Allah ya hana shi, sannan wani ya bayar, ba zai yi ba. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Haka ma'abocin ayyuka na falala, ma'abocin dukiya, ma'abocin ƙarfi da jama'a da doguwar ƙafa, ba za su yi amfani ba wajen samun yadda Ubangiji. Shine wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. Mutumin da yake da ƙoƙari da samun falala da samun haf rabo na rayuwa, wannan ba zai kai ka wajen Allah ba ka samu biyan buƙata. Me zai kai ka ka samu aiki, ka samu daraja, ka samu kusanci da Allah? Menene shi? Al'amalu salihah, aiki na ƙwarai. Bisa Allah yake cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Almal dukiya, wal banun da yaya, zinatul hayatid dunya, su ne kawar rayuwar duniya. Amma ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Al baqiyatu salihatu sunna fulfulun da ake bayan sallah. Wannan matsayi gare su aikin alkhairi da sadakar da zaka yi ta ba wajiba ba, da karatun da zaka yi da zikirin da zaka yi, wannan suna albaqiyatu salihat khairun inda rabbika, husubu alkhairi a wajen Ubangijinka, thawaban lada, wa khairun amala, suka fi kuma zama alkhairi wajen samun buri, mutum ya buri wajen samun. Wannan hadisi la mani lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Imam al-Muslim ya rawaito shi a cikin hadisin sa, sai Bukhari, sai Muslim, hadisi mai lamba 477. Ma ce wa hada tahqiqun li wahdaniyati. Wannan faɗan abubuwa da addu'o'in nan da mutum ya dago daga ruku'u duk ba zai faɗe su a cikin ruku'u. Bisa mutumin da ma ya san baya karanta wannan addu'o'in, in yana da waya mai ɗaukan hoto ya ɗauki hoton wajen ya je ya haddace. Kalli wannan bambanci da aka yi wa Allah da miƙa wuya ka su kankance ga Allah gaba ɗaya. Yace ka tabbatar da kaɗaita Ubangiji. Sannan tahqiqun li tauhid rububiyya, ka tabbatar da cewa Allah shine fa Allah fa mai halitta, mai azabtarwa, mai rayarwa, mai matarwa, mai ba da arziki, mai ba da talauci, mai sa rashin lafiya, mai kawo lafiya. Shine Allah, shine ar-rabb, wanda da baka ne ya farar da kai. Khalqan wa qadaran, ka tabbatar da wannan tauhidi na halitta Ubangiji da kuma kaddara ta sa, duk ta Allah ce. Wa bidayatan, Allah shine farkon halitta, bi ma'ana Allah shi samar da farkon halitta. Wa nihayatan, Allah shine samar da ƙarshen halitta. Wal mu'ti al mani, shine mai bayarwa, shine mai hanawa.
Inda mun gane ma Allah shine mai bayarwa mai hanawa, ba za a yi rikici ba, ba za a yi habaici ba, ba za a yi hasada ba, ba za a yi keta ba, ba za a je a yi siddabaru a yi surkulla ba, ba za a je wajen bokaye ba, ba za ka harar wani ba saboda ka san bai isa ya komai ba, bai isa ya baka, bai isa ya hana ka ba. Ya kace dai mutum kada ka masa girman kai ne, kada ka masa eh dai baka isa ka bani ba, baka isa ka hana ni ba, kada ka masa wannan. Amma ko ya san gaskiya. Allah shine al-mu'ti al-mani', la mani lima a'ta, ba wanda sai hana abin da Allah ya bayar, wala mu'ti lima mana, ba wanda sai ya ba da abin da Allah ya hana. Wal tauhid al-ilahiyya, ko tabbatar da Allah shine Allah wanda ya cancanta a bauta masa shar'an, a bisa shari'a, wa amran, da umarninsa, wa nahyan, da haninsa. Wa innal ibada, kaga bayi, wa in kanu yu'tuna jiddan, cewa ana ba su wani ƙoƙari, wani nasibi, kamar mulki, mulkan a ba su mulki, wa azamatan, a ba su ɗaukaka da shuhura cikin jama'a, wa bakhtan, da wannan arziki na rayuwa, wa ri'asatan, da mulki da shugabanci, fi zahir, a zahiri, aw fil batin, ko kuma a cikin wato a baɗini, a ɓoye, ka ashabil mukashafati, kamar mutanen da suke da cewa suna da mukashafat wanda ake zayyane musu ko ake yaye musu wasu bayanai suke gani, wa tasarrufatul khariqa, da wa'inda suke nuna motsi na tada hankalin mutum saboda mutane ba su taɓa ganin irin wannan abubuwan ba. Fala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. In ga mutum na tafiya tsakanin sama da ƙasa yana superman, kada ka ɗauka wannan abin zai sa ka kashi wajen Allah. In ga mutum na dukan dutse ruwa ya fito, kada ka ɗauka wannan zai kai shi dama ya samu falala a wajen Allah. In ga mutum zai haka ya ce ga gurasa ta Makka, alaga misali, haka wannan abu zai kai shi wajen Allah ba. Ina wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Ko biya wa duk mutanen unguwar ya biya musu aikin haji, ko ya biya musu umra, ko je gina wata Madina, wani city, a za mutane 1000 a kai su, kawai ya ba su kyauta. Na kasance ba dan Allah ake ba. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Shuhuran mutum, mulkinsa, ikonsa ba zai kai shi ga gaci ba. Ai la yunjihi, ba zai tsayatar da shi ba, wala yukhallisuhu, ba zai masa maganin abin da ya addabe shi ba. Walihada qala, shi ce la yanfa'uhu minka, wannan mulkin ba zai kare ka da komai ba a wajen Allah. Wannan sarauta ba ta amfane ka da komai ba a wajen Allah. Wannan iko da sawa da hanawa ba zai amfane ka da komai ba a wajen Allah. Walam yaqul wala yanfa'uhu indaka, bai ce wannan aikin ba zai kasance mai amfani a gurinka ba, sai dai wannan aiki ne ba zai je ya kai ka zuwa ga Allah. Li'annahu law qila dhalika, saboda an ce haka, aw hama annahu la yataqarrabu bihi ilayka, sai a ɗauka cewa kan mutum ba zai iya samun ƙoƙarin kusanci da wannan ayyuka zuwa ga Allah. Amma mutum zai ƙoƙari ya amfani da wannan abin da Allah ya bashi na mulki na ɗaukaka idan kusanci da Allah, amma kuma zai amfani ba. Lakin qad la yadur, ita ba zai cutarsa ba. Fatadmanu hadha al-kalam tahqiq at-tauhid. Haka wannan batu da aka ambata ya ƙunshi mai tabbatar tauhidin Ubangiji, au tahqiq qawluhu, ko kuma tabbatar da faɗin sa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai kadai muke bautawa, kuma kai kadai gare ka muke neman taimako. Kaga iyyaka na'budu, ba kai ba riya, ba kai kai karatu ka burge, ba kai ka ranga da murya ka burge, ba kai kai kaza dan ka burge. To iyyaka na'budu, Allah kawai, ba ruwanka da mutane. Azuminka, sallarka, zakkarka, sadakarka, duk Allah kake wa. Ka fitar da mutane gabaki ɗaya, baka buƙatar ka burge kowa. Wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Baka neman assistance ɗin kowa, emergency assistance da ake buƙata na mutane, first aid, duk a wajen Allah kake. Necessity ta kama ka, matsatsi, lalura, a wajen Allah ake. Malam ce fa innahu law qudira, da a ce an kaddara anna shay'an min al-asbabi, wani abu daga cikin dalilai, yakunu mustaqillan bil matlub, zai zama daban Gabarin abin da ake buƙata, wa innama yakunu bi mashi'atillah. To a sani fa in ma zai kasance ne, zai kasance saboda me? Ta hanyar yadda Ubangiji wa taysiri, Allah zai sauke wannan lamari ya kasance. Yace idan haka ne, lakana alwajib Allah yurja illa Allah. Ai ko idan haka ne, lalle ya wajaba mutum kare nemi yurja, fata, kar ka ne fata sai a wajen Allah. Ina fata na samu kaza wajen Allah. A wajen Allah kadai zaka nemi wannan fata. Wala ya tawakkal illa alai, kar kai dogaro kowa sai da Allah. Wala yusalu illa huwa, ba za a tambayi kowa ba sai Allah. Wala yustaghathu illa bih, ba a neman taimako na gaggawa na abin da bi karfinka, shine istighatha. Duk abin da ka shiga, la haula wala quwwata, ba dabara, ba tsimi, ba tanadi, ba wayo, ka zama me? Ba yadda za ka yi. To Allah ake. Mutum ne ya hau kan ɗan babur ɗinsa, ya gangaro daga wata gadar, ya taka birki, ya ji birki ya ki tsaya. San ba mutumin da ya tare ka, ya tare babur ɗinka ko ya tare kekenka. Akwai dai ɗan rigimar da zai wada dai in akwai yashi a wajen, shi da tare keken. Amma babur ko mota, irin motar nan, irin tifan nan malam, ta gangaro ba birki, ta yi cikin jama'a, ya kake gani? Allah kaɗai zai tsare. Allah ne kaɗai zai tsaye da ita. Na shura minti 3. Shine istighatha. Isti'ana kuma neman taimako da abin da zaka iya yi ko wani zai iya maka, amma istighatha ba wanda zai maka sai Allah. Yace wala yusta'anu illa huwa. Haka ba a neman taimakon da wanda zaka iya neman sa a gurin wani sai Allah. Isti'ana, a'inni ala kaza, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ka taimake ni ala shukrika, na iya gode maka. Allah, ka taimake ni na iya zikiri gare ka, na iya ambatanka. Ya Allah, ka taimake ni na iya kyautata ibadarka. Wannan baka buƙatar mutane, wani mutum ya maka. Wani mutum ba zai iya ba. Allahumma inni ala dhikri. Istighatha kuma mutum ya ga bala'i, ba inda zai yi, ya zama stranded, ba hannu ba kafa, babu tsani, ya ihu ba ji ba, ya daga hannu ba zai iya fitowa ba. Wannan wa zaka kira? Allah. Yace falahu alhamdu wa ilayhi almushtaka. Ga Allah godiya take ga baki ɗaya, gare shi ake kai kuka. A kullum kai kukanka wajen wani sai wajen Allah. Inda muna kai kuka wajen Allah, da tuni an gama mana bukatu. Wa huwa almusta'anu, shine abin dogaro. Wa bihi almustaghath, da shi ake neman taimako na gabaki ɗaya, wanda ba ni zai iya sai shi. Yace wala haula, babu tsimi, babu wayo, ba wani ƙarfi ƙarfi, wala quwwa, babu ƙarfin ma gabaki ɗaya, illa bihi, sai ga Allah. Yace fa kaifa, ya ce taqaqa, walaysa shay'un min al-asbab mustaqillan min makhluq. Yace ba wani abin da zai zama shi kadai independent ga abin da ake buƙata, bal la budda min indimami asbabin akhar ilai. Duk wani abu in ka gan shi baya faruwa sai da wani abu. Duk wani abu baya kasancewa sai da wani abu. Duk abin da ka gani a rayuwar nan, shi kadai ya zo shi kadai ba zai yi ba. In ma a zo da shi, ko su zo tare, ko shi ya kawo wani, ko a kawo shi. Wala budda aidan min Sarfilu mani al mu'aridat anhu. To dole fa a kawar da duk abin da zai zama zai hana wannan tabbatar da su zuwa ga Allah. Duk abin da zai hana ka tabbatar da wannan godiya da taimako ga Allah, to a kawatar da su. Hatta yahsul al-maqsud, har sai an samu abin da ake buƙata. Fa kullu sababin falahu sharik, duk wani sababi yana da abokinsa. Ko da akwai sababi, akwai abin da ya zama shine abin da aka sabbaba game da shi. Akwai dalili, akwai abin da dalili ya haifar. Yace walahu didd, kuma yana da kishiya. Fa in lam yu'awinuhu shariku, muddin wannan abokin nasa bai taimake shi ba. Walam yansarif anhu didduhu, idan ku wannan abokin gaban nasa bai kau ba, lam yahsul musabbiba, To bai samu abin da yake tabbatar da shi ba ko ke zama sababi gare shi. Yace wal matar, zai ba misali kamar ruwan sama, wahdahu, shi kadai, la yanbitu nabat. Ruwan sama a ce yana zuwa ya fitar da tsirrai da ciyayi da abinci ya fito. In ko ruwan sama zai haka, tun daga sama ma ciyayi su fito mana, ba sai sun zo ƙasa ba. Haka ashe ba zai iya ba shi kadai, illa bima yanḍammu ilayhi min al-hawa, sai ya samu abin da zai ɗamfari da shi ruwan nan na daga iska, ya sami iska, wa turab, da ƙasa, wa ghairi zalik, da makamanta haka, sai tsirrai su fito. Thumma zar'u, sai shuka, la yatimu hatta tusrafa anhu al-afat al-mufsidatu. Kai shuka, ka shuka masara, sai kana zuwa kana kulawa da ita, kana sa taki, kana sa maganin kashe kwari, kana cire ciyayin da suke gefe da tsutsotsin da suke yin ɓanna, 'yan masararka, 'yan gyaɗarka. In ba ka sai ka zo gyaɗan ka ganta fanko ko wake, duk tsutsa ta cinye. Sai kana kula da shi. Ashe ba abin da zo shi kadai sai da mataimaka. Ka taɓa ganin mutum zulum a duniya shi kadai ba haife shi ba? Na ce wa ta'amu wa sharab, haka abinci da abin sha, la yughadhi, ba zai ba da lafiya ba ya kosar, illa bima ju'ila fil badan, sai fa da abin da aka sanya shi a jiki. Abinci da sharwa ba su ba da abinci, ba su ba da lafiya, ba su kosar ba, sai sun ga cikin jikin mutum, sannan su samu mai al'adha, su samu gabbai, wal quwa, su ba da ƙarfi, su zo sun samu shiga jiki. Wa majmu'u dhalik, in ka tattaro wannan abin gabaki ɗaya, la yufidu, ba za su yi amfani ba, in lam tusraf anhu al-mufsida, in ba kautar musu da abin da zai yi musu banna ba. Ko abinci kake sha da abin shan ruwa, in ba ka kawo abin da zai ƙara maka lafiya ba, ba su yi amfani ba. Kaman kwando ne, ƙasansa a kwafake, tana ta zuba ruwa, ruwa yana zuba. Ga dai ruwa a kwando, amma kuma yana zuba. Ko leda ce an huda ƙasa. To in kana so lafiya ta zo jikinka, sai ka yi mata maganin abin da zai kashe amfanin abincin da kake ci. Tayyib, za mu yi ƙarasawa ne ko mu tsaya nan? Lokaci yayi? To dai. Za mu tsaya nan, ma ɗora sati mai zuwa, wal makhluqu alladhi yu'ti aw yansuruk. Cewa abin halitta wanda yake baka ko yake taimakonka, za mu ji bayani akan sa insha Allah. Za mu tsaya inda akwai tambaya da ko biyu sai ai. Allahu a'lam.